إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر النفعة الذكر سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي. بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقي. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. جماعة كوي. يا ربي صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقيد بحيرة دبرية
Da kafewar ƙoramar ɗabariya.
وخمود نار فارس.
Da bucewar wutar Farisa.
وكان لها 1000 عام لم تخمد.
Ita kowannan wuta ta yi sama da shekara 1000 suna bautatta ba taɓa bucewa ba.
نعم. وأنه كان إذا أكل مع عمه أبي طالب وآله.
An yi baya, an yi baya malam.
ومن ذلك حراسة السماء بالشهب.
Yana daga wancananka tsaron sama wanda Ubangiji ya ajiye wato duwar watsu ko bakunan wuta masu dakon shaidanu a sararin sama.
وقطع رصد الشياطين.
Da kuma katse dako ko buge da shaidanu suke yi, suna sauraron su ji wani abu ya dan subuto na umarnin Allah tabaraka ta'ala ga mala'iku, su yo su rugo a guje su zo su sanar da ya nasu ya nasu.
نعم. ومنعهم استراق السمع.
Da hana su daga satar ji.
وما نشاء عليه من بغض الأصنام.
Wannan duk daga irin karamata ne da Allah ya tanada ga Sayyidina Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم.
A da sun kasance suna yin haka, amma ana haifo Sayyidina Rasulullahi Ubangiji ya toshe musu wannan ƙofa. Akwai ma faɗin cewa wannan shine asalin hadisa da ta faru ta suratul jinni.
نعم.
Saboda tun daga haifo shugaba sallallahu alaihi wasallama sai zama an toshe musu sama.
نعم.
Sai rasa yadda za su yi satajji. Da haka suka bazama a bayan ƙasa suna ta laliban me ya faru ne, me ya faru, me ya faru a duniya wanda ya rasa musu da wannan abu. To sun karkasu daga cikinsu wasu karau sai suka zo suka yi ci karo da Sayyidina Rasulullahi yana a daidai baɗin na halata ɗin yana karatun Alƙur'ani. Suka saurara suka ji irin wato yanda sautin Alƙur'ani yake, suna ji suka ce to ga abin da ya hana mu jin sama, ga abin da ya shiga tsakaninmu da sama. Suka ce wannan abin daga bawan Allah nan shi ne. Da haka suka je suka yi gangan ku suka kira ƴan uwan ku zo ku zo ku zo ku zo ga abin da ya hana mu, ku zo ku ji. Shi ne suka zo su ji ashe rabon an nufe su da arziki ne.
وما نشاء عليه من بغض الأصنام.
Haka na abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taso a kansa na da kyamar gumaka.
والإفة عن أمور الجاهلية.
Da kamun kai gabaran irin al'amura na jahiliya.
وما خصه الله به من ذلك وحماه.
Da abin da Ubangiji ya keɓance shi da shi da wancananka ya kiyaye shi da shi.
حتى في ستره في
Hatta a cikin sutura ta sa.
نعم، في الخبر المشهور عند بناء الكعبة.
Kamar da ya zo a cikin hadisi sananni yayin ginin Ka'aba.
إذ أخذ إزاره ليجعله على عاتقه ليحمل عليه الحجارة.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi sallama ya saba kwarjallansa ya sanya shi a bisa dokin wuyansa kamar ya gammu don ya ɗora dora watsu na ginin Ka'aba da ake ɗauka ana kaiwa.
وتأرى فسقط إلى الأرض.
To garin haka sai kwarjallansa ya nemi ya yaye, ya zama ya yi tsareci. Naka shugaba bai bari wannan mummunan al'amari ya faru ba, sai ma'aikin Allah sai ya sirman ya ƙasa sai bi kwarjallan saboda kar ya tsareci.
نعم، حتى رد إزاره عليه.
Har ya mayar da kwarjallan nasa gare shi.
فقال له أمه: ما بالك؟
Babban sai na Abu Ɗalib ya ga irin wannan gigita ta shugaba da irin yadda ya sirmanya ɗin nan, sai yake tambaye, sai ya ce, me ya same ka, me ya faru?
فقال: إني نهيت عن التعري.
Ya ce ai Allah ya hana ni yin tsiraici, kuma garin yadda zan yi gamo in ɗau dutse ya zama kwarjalle na zai kwance, don haka sai ne ƙasa na bishi.
Wane mutum!
Bai dai tsiraicin ba.
Wane mutum, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
ومن ذلك إظلال الله له بالغمام.
Yana daga wancananka inuwancewar Ubangiji gare shi da gizagizai.
في سفره.
A halin tafiyarsa.
وفي رواية.
Ya zo a cikin wata riwayar.
أن خديجة ونساءها رأينه لما قدم وملكان يظلانه.
Cewa sai da tana Khadija Ummul Muminina da ƙawayenta sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gabato bayan ya dawo daga fatocin da ta wakilta shi a kai zuwa ƙasar Sham. Suka hango shi ga mala'iku biyu su ne masa inuwa.
Su ma an hore masa kenan ganin mala'ika.
Hmm?
An hore masa ganin mala'ika.
E, ɗayan biyu ne, ko ya zama sun ga mala'ikun ko ya zama sun ga abin da ake inuwar da shi.
To, na'am.
Kuma in an hore musu menene matsala a ciki?
Allah gafarta mana.
In sun ga mala'ikun kuma menene me matsala a ciki?
Wane mutum!
Sai da tana Khadija da ƙawayenta a cikin arzikin manzon Allah, in aka nuna musu mala'ika me matsala a ciki?
Babu. Na'am. Fa zakarar zalika limaisarata.
Ta ambaci haka ga Maisaratu yaranta.
Na'am. Fa akhbaraha annahu ra'a zalika منذ kharaja ma'ahu fi safarihi.
Masha Allah, ga wannan suna kyakkyawa amma kuma yana da karanci cikin al'ummarmu.
Na'am. Maisaratu.
Ni dai in banda na Maisaran ban san kowa ba.
Wane mutum!
Masha Allah, masha Allah.
Akwai wani ma a Rogo da.
A Rogo ko? To ja nake zaka ce mun a sauran ɗinki to a wajen mutanen ka ko?
Eh, amma yaro ne.
Hmm?
Yaro ne, bai fi shekara 10.
Masha Allah. To ka ce wulamun nabiyin da ya samu takwarori.
Na'am. Fa akhbaraha annahu ra'a zalika منذ kharaja ma'ahu fi safarihi.
Ita tana ba shi labarin abin mamaki da ta gani, shi ko sai ya ce, ah, ai ni tunda muka fita haka nake gani. Wannan abin mamakin da ke yanzu kika gani, ce ai tunda muka bar garin nan a wannan halin muke. Mala'iku ne suke masa inuwa.
Na'am.
Sallallahu ta'ala
sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ruwiya anna Halimata ra'at
Allah muna kamun kafa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Wannan tsananin zafi Allah ka rangwanta mana shi.
Amin.
Allah ka yaye mana shi.
Amin.
Ga gari ya zafafa ya dumama, kuma ga lantarki ya karanta, ya wuyata.
To ƙarin dai lada ne.
Gaskiya ne.
Eh, ƙarin lada ne.
Gaskiya ne.
Kar mu damu, ƙarin lada ne.
Gaskiya ne.
Ina kuma da jaddada addu'a ga masu jurar wannan zafin hawa biyu.
Na'am.
Ga zafin azumi, ga zafin yanayi, kuma ga barin wajen hada-hadar neman ficika da kwabo, amma su taho saboda su saurari wannan karatu.
halaliya,
To Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Gaba ɗaya Allah ya mana tukuici da gidan aljanna.
Amin ya rabbal alamin.
Yanda muke dumamuwa da wannan zafi hawa biyu, zafin azumi da zafin rana, to Allah ya nuna mana ranar da za mu je a cikin farfajiyar fada sayyidina Rasulullahi, muna mai da wannan hirar, muna raha, muna godiya ga Allah.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
To ga na uku kuma, bai ashe har akwai zafin aljihu ko?
Ai da kace da akwai, sai Allah.
Zafi har hawa uku, aljihu ya zafafa ko?
Gaskiya.
Ga ciki ya zafafa, kuma ga garin ya zafafa.
Ya Allah, ya Allah, ya Rab.
To amma dai jiya na ji wani abu da ya sanya mun.
Na'am.
Eh, jiya na ji an ce an buɗe boda.
To alhamdulillah.
Allah ya sa haka ne.
Amin.
Jiya wani masoyi ya bugo ya yake shaida mun, yake mun albishara, yake cewa to ana ta kiraye kiraye ga hukumomi su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su to amma ga wani abin alkhairi da ya jiyo sun yi, ya ce ya kamata kuma iyar min da shi. Shi ma kuma wani masoyin ne da ya je ya ga kiraye-kirayen da ake, da ya ji hakan ya maza maza shi ma ya sanar da shi, ya ce to a sanar da ni ga wani nau'in sassauci an samu.
To an gode Allah.
Na ji labari jiya an ce an buɗe boda, Allah ya sa haka ne.
Amin. Allah sa buɗe.
Allah kuma ya sa buɗewar ta gaske ce, ta haƙiƙa ce, ya zama buɗewa ce wacce za a buɗe duk abin da muke buƙata na abin da za mu ci mu sha, wanda yake kaiwa da komo wannan akan bodan nan, ka a sa masa wani ƙaidi, ka a sa masa wani waigi. Allah ya rangwanta mana. Wanda ya sassauta mana, Allah ka sassauta masa. Wanda ya kuntata mana fa,
shi ma Allah ya kuntata masa. Allah ya kuntata masa.
To kwa ƙarasa.
Eh, Allah ya musu mun ƙarasa.
Duk wanda ya sassauta mana, Allah ka sassauta masa.
Amin.
Wanda ya rangwanta mana, Allah ka rangwanta masa. Wanda ya ji kanmu, Allah ka ji kansa.
Amin.
Wanda kuma ya akasi, to gashi nan ga talakawa su ƙarasa. Amin.
Gashi Malam Gazali na tabbatarwa ya buɗo mana a waya.
Na'am.
Tabbas ne, gashi nan an buɗe, an sa almakashi an yanka.
An tabbatar ko? To alhamdulillah. Shehu Gazali ya buɗo a wayarsa, har ma biki aka yi ashe. An datse kyalle na buɗe iyakar. To alhamdulillah. To Allah ka buɗe mana ƙofofin arzikinka da rahamarka da albarkarka da rangwaminka. Kuma Allah ka shayar da mu. Farma shugaba sallallahu alaihi wasallam. To in zan ƙara wani kiran, na ƙara wani kiran guda ɗaya. Eh. A wannan yanayi da ake ciki, ba wanda yake ɗanɗana kuɗa irin ma'aikatan gwamnati.
Gaskiya ne.
Ma'aikatan gwamnati a ƙasar nan su aka fi zalunta.
Gaskiya ne.
Duk wannan musibar su abin ya fi ƙarewa a kansu.
Gaskiya ne.
'Yan kasuwa wannan raɗaɗin kaɗan suke ji.
Gaskiya ne.
Saboda duk wanda yake kasuwanci, duk hajarka da kasa za ka sauya ta gwargwadon yadda kasuwa ta sauya. Amma shi ma'aikaci yana nan wajen shekara nawa, ina jin a wajen shekara 10 kafin a yi ma'aikata rabon da a yi ma'aikata ƙari a ƙasar nan.
Tabbas.
Amma yanzu ku koma, yanzu aka koma shekara 10 baya, farashin kayan masarufi shekara 10 da ta wuce a baya, yanzu idan ana biyan ka 100,000 a wata a shekara 10 ta wuce, yanzu 100,000 nan me da me za ka siya da ita a shekara 10 da ta wuce? To a yanzu wannan 100,000 da ake baka shekara 10 har zuwa yanzu ita ce ake baka.
To kuma ka gwada man yanzu ko me za ka je ka siya da wannan 100,000?
Subhanallah, hajjar taka ita ba ta ƙara.
Kaga wannan zalunci ne.
Gaskiya ne.
Amma shawara ta bana ba da shawara a yi ƙarin albashi. Ba ƙarin albashi nake kira ba, kar a ƙara ko ficika. Abinda nake kiran gwamnati zuwa gare shi tun daga tarayya har zuwa jiha, a yi ƙoƙarin Allah ji ƙan Tunde Idiagbon. Wata gwamnati a baya da aka yi ta su Tunde, gwamnatin su Tunde Idiagbon, da al'amura suka tsawwala ƙasar, farashi ya hauhawa, suka ɓullo da wata hikima, wani azanci wanda sai aka mance da wannan musibar. Shine duk wata gwamnati ta ba wa ma'aikatanta kayan masarufin ci da sha. A ba ku shinkafa.
Ba kyauta ba.
A to wannan karan kyauta za a ba mu. Saboda ai ma samu abin yin cefa ne ko? Wannan karan ba akan sassauƙan farashi gwamnati ya kamata ta ba ma'aikata kaya ba, kyauta ya kamata ta ba ma'aikatanta. Ta ba su shinkafa, ta ba su makarun, ta ba su taliya, ta ba su man girki, ta ba su sukari, ta ba su fulawa, ta ba su magi.
ta ba su sukari,
Kowa gwargwadon irin nauyin albashinka, gwargwadon yawan kayan da za a baka.
Gaskiya.
Albashinka kuma yana nan, babu ƙari babu ragi. Ka ji da cefane, ka ji da siyan magani, ka ji da biyan kuɗin makaranta, ka ji da biyan kuɗin lantarki, ka ji da biyan kuɗin ruwa,
tattasai da tumatir, da transport,
ka ji da biyan kuɗin zirga-zirga. Wannan shi ne mafita. Abinda za a yi wa al'umma ƙasar nan kenan na gaggawa, al'umma ƙasar nan su komo cikin hayyacinsu a gajeren zango. Duk ma'aikaci a bashi abin da zai ci ya sha ya ishe shi a wata, har sai ma ya yi rara. In ya ga dama ya sadaka da rago, in ya ga dama ya sayar da rago, ya karye ya sayar, farashi ya daɗa saukowa. Don wancan karin haka aka dinga yi, sai aka dinga tulo mana kaya fiye da yadda za mu ci a gidaddajinmu. Sai a baka kamar ninkin abin da za ka ci a wata a gidanka, ka ci rabi, ragowar kuma sai ka je ka karya a kasuwa. Nan da nan kafin ka ce ba wani sa to ka sa katsi, farashi ya karye a ƙasar nan.
Dama ma'aikata ne suke cinikin.
Eh?
Dama ma'aikata su suke ciniki.
Dama su ne ƙarfin cinikayya a cikin kasuwanni, ma'aikatan. Da haka ni wannan ita ce shawara ta gaba da nake bayarwa. Muna godiya wanda duk yake da hannu akan buɗe wannan bodoji, to Allah ya saka masa da alkhairi. Yanda ya sassauta al'umma, shi ma Allah ya sassauta masa. Amma ga kira na gaba, buɗe boda kurum ba za ta wadatar ba a wannan yanayin. Allah ya sa a ji shi ma kuma Allah ya ba da ikon a aiwatar. Allah rangwanta mana, Allah ya yi mana.
Amin.
Farma shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Wa qad ruwiya anna Halimata ra'at gamamatan tuzillu wa huwa indaha.
Muqaddaru ya
Anna Halimata ra'at gamamatan
Arwaito cewa sayyidatuna Halimatu Sa'diya
ra'at gamamatan tuzilluhu wa huwa indaha.
Ta ga wani girgije yana inuwance shugaba sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake wajenta, lokacin da take renon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Waruya zalika an akhihi min ar-rada'ati.
Arwaito irin wannan cewa an ga girgije ne wa ma'aikin Allah inuwa a lokacin garjar rana. Arwaito ga ɗan uwan ma'aikin Allah na shayarwa a wata riwar kuma, wato an ukhtihi maimakon akhihi. Kuma anan ma shi Shehu Ƙari ya fariskawa ya ce yana cewa ita wannan riwayar ta ukhti ita ce mafi inganci.
Na'am. Wa min zalika an
Lokacin da ya zama ita sai da tana Halimatu Sadiya din tana cikin gida tsakiyar garjar rana, to bata san lokacin da shugaban sallallahu alaihi wasallama aka fita dan yi shawagi ba.
Tare da ‘yar uwarsa ta shayarwa ko kuma ɗan uwansa na shayarwa, bisa saɓanin riwaya.
Na'am.
Bayan ta ankara baya gidan, ta fito a gigice, ta hango shi a tsakiyar garjen rana, ga wannan rairayi na hamada. Hankalinta ya tashi, take ce a cikin wannan zafin rana haka? Sai ita ‘yar uwar ko ɗan uwan sai suke cewa da ita, a'a, kwantar da hankalinki, ai shi dai bai sha wannan zafin ba. Ina gani sanda rana ta take, girgije ne ke masa inuwa.
La ilaha illallah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. ومن ذلك أنه نزل في بعض أسفاره قبل مبعثه تحت شجرة يابسة فأشوشب ما حولها وأينعت هي.
Yana daga irin waɗannan ayoyi na nuna girman ma'aikin Allah da kuma matsayinsa a wajen Allah, wato cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a shashin tafiye-tafiyensa tun kafin ma aikowa, kafin annabta. Ya sauka ƙarƙashin wata bishiya ya bisa ta ƙi ƙasashiya.
فأشوشب ما حولها وأينعت هي.
Duk ganyenta ya kaɗe. Makin Allah yana zuwa yana zama a ƙarƙashin wannan bishiya. Kafin ka ce meye wannan, ni'ima ta sauka a waje, albarka ta sauka, alkhairi ya sauka, rahama ta sauka. Wannan bishiya da take kaɗaɗɗiya, babu ganye ko guda a jikinta, sai ga ta ta komo lub.
Wane mutum?
Ganye duk ya lulluɓe ta. Ba ita ma bishiyar ba, duk abin da ya dawarance ta da yana kamas da shi, amma sai ga ciyayi shar, kwarra shar.
La ilaha La ilaha illallah.
Allah ya baibaye waje da ni'ima saboda rasulun rahmati ya halarta.
Sallallahu alaihi
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
Fa ashraqat wa tadallat alaihi absanuha bi mahadari man ra'ahu.
Wato ta cika ta yi wato mankas da ganyayyaki da rassa, kuma rassan nata suka daɗayo ƙasa-ƙasa don dai su ƙara masa hikim, wato inuwa.
Bi mahadari man ra'ahu.
Wannan abu an yi shi a idan duk wanda yake a wajen a wannan lokaci.
Wa mailu fai'i shajarati ilayhi fil khabari al-akhari.
Yana daga irin wannan karkatar inuwar wata bishiya zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a wani labarin.
Hatta azallatuhu.
Har ta inuwance shi.
Wa ma zukira min annahu kana la zilla li shakhsihi fi shamsin wala qamarin li'annahu kana nura.
Haka na yana daga wannan babi abinda aka ambata na daga sa'isu na sayyidina rasulullahi, keɓance keɓancensa wanda shi shi kaɗai Allah yawa a cikin dukkan bayi, cewa sayyidina rasulullahi ba a ganin inuwa ga gangar jikinsa. Ashe jiya na yi riga malam masallaci. Ba shi da inuwa.
Na'am.
Wala a cikin hasken rana, wala a cikin hasken wata.
Li'annahu kana nuran.
Saboda ai shi kansa sayyidina rasulullahi hasken ne.
Na'am.
Haske ku ba shi da inuwa.
Wane mutum? Wa anna zubaba kana la yaqau ala jasadihi wa li siyabihi.
Haka na cewa ƙuda baya hawa kan jikinsa ko tufafinsa. Wannan ma tana da hususiya ta sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ƙuda baya hawa jikinsa, baya hawa tufafinsa.
Ala jasadihi wa la siyabihi. Wa min zalika tahbibul khalwati ilayhi.
Wannan suna da cikin khasa'isu.
Na'am.
Kamar ya gangaro zai kwararo su kuma ya isu da waɗannan. Daga cikin dai ƙarashen waɗannan khasa'isun na halittar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, makin Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin mafarki ba.
Na'am. Na'am.
Mafarki wanda ɗa namiji yake yi.
Allah gafarta mana.
Makin Allah bai taɓa irin wannan mafarkin ba. Sayyidina rasulullahi daga irin waɗannan khasa'isu bai taɓa taka tarɓaya aka ga shatar sawunsa ba.
Sallallahu.
Kuma muddin ya taka fa wato dutse, To za a ga shatar sawun ma'aikin Allah rangada-rangada a kan fa.
نعم.
Sannan sai na Rasulullahi, wato dabbobi ba sa gudu in sun gan shi. Dabbobin da aka saba in sun ga ɗan adam suna girkawa a guje, su ruga a guje, su tsorata. To ba su taɓa ganin shi sai na Rasulullahi, ba su taɓa ganin ma'aikin Allah suka ruga a guje suka gudu ba.
Allahu akbar.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan suna na ciki. Kai da na ankara da wuri da na fito muku da wannan abu ya ne guda huɗu ne ko biyar? Shida ne ko? To, ko ma dai nawa ne? Ga sanan na khasa'isul Mustafa sallallahu alaihi wasallam wanda Amil Jeshi ya ba musu, kuma yake faɗa yana daga hususiyar waɗannan khasa'isu, in aka rubuta su a warƙa aka yi laya da su aka sa ko a gida ko abin hawa, Allah zai tsare. Ba za in gida ne aka saka barayi ba za su haura gidan ba. In mota ce ba za a sace ta ba.
Ane mutum.
Haka kuma ba za a yi gobara a wannan gidan ba.
Allahu akbar.
Haka in abin hawa ne ba zai yi gobara ba.
Allahu akbar.
Saboda amincin wannan khasa'isu na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Amin. To Allah fashe ni mantuwa. Amma an taɓa fito muku da su.
Sosai, har a shama'ila ma.
Eh, to an jima ɗin. To wani a cikin ku ya fito da na wajen sa mana.
Za a fito da shi insha Allah.
Tunda na fito muku an Murza.
Wazza.
An yi ɗaruruwan kwafi.
In Allah da gobe za a zo da shi.
Yawwa.
Insha Allah.
Masha Allah. Amin.
Wa min zalika tahbibul khalwati ilayhi.
Yana da irin wannan, wato irin hali na girma wanda ya ma wuce halin girma, wannan irin hali ne na duniyar mala'iku wanda Allah keɓance sayyidina Rasulullahi da shi, wato yanda aka soyar masa da kaɗaita, shi shi kaɗai ya dinga bautar Allah yana tafakkuri a cikin girman mahaliccinsa.
Hatta uhiya ilayhi.
Har aka yi wahayi zuwa gare shi.
Na'am. Summa
Sai da wahayi ya sauka ga sayyidina Rasulullahi, sannan sayyidina Rasulullahi ya dinga raɓar jama'a saboda iyar musu da aikin Allah.
Wane mutum.
Amma kafin saukar wahayi sayyidina Rasulullahi nesa nesa yake da mutane.
Na'am.
Baya cakuɗa da mutane sai abin da ya zama fi mala budda.
Summa ilamuhu bi mautihi wa dunuwi ajalihi.
Yana daga wannan dai irin girmame da Allah ya girmama shi da shi, yayin da ajalinsa ya kusato, Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanar da shi cewa lokacin tafiya ya kusa.
Wa anna qabrahu fil Madinati.
Aka kuma sanar da shugaban sallallahu alaihi wasallama cewa kabarinsa yana a birnin Madina.
Wa fi baitihi.
Kuma ba ma a Madinan kawai ba, amma cikin ƙwaryar ɗakinsa, a ƙuryar ɗakinsa za a yi masa kabari.
Wa anna bayna baitihi wa bayna minbarihi rawdatan min riyadil jannati.
Da haka shugaba ya faɗa yake cewa abin da ke tsakanin ɗakina da mimbarina dausayi ne daga dausayin aljanna.
Na'am. Wa takhayyurullahi lahu inda mautihi.
Ko kuma ka ɗauka a shi kansa wannan ɗin da aka bashi, an bashi cewa abin da ke tsakanin mimbarinsa da ɗakinsa dausayi ne daga dausayin aljanna. Shi ma wata karama ce mai zaman kanta wacce Allah ya ba shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda gabaninsa babu wani makhluki da Allah ya wannan a cikin duniya, wani yanki na duniya Allah ya ba shi daraja da matsayi wato kamar matsayin aljanna. Shi ake kira rauda. Allah ka rubuta mana komawa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, mu koma bila adadin. Muna godiya gare ka, ka kai mu ba mu san sau nawa ka kai mu ba. Muna roƙon kuma ka ci gaba da kai mu ba tare da wani adadi ba. Wanda ba su je ba kuma Allah ka kai su. Farman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Kaga daga arashi wanda duk ya shiga wannan rauda, kaga dan aljanna ne.
Allah.
Ni ina istintaji daga wannan cewa duk wanda ya shiga rauda ta sayyidina Rasulullahi dan aljanna ne. Saboda me? Saboda aljanna ba a shiga a fita. In an shiga aljanna ba a fita. To sayyidina Rasulullah ya ce wanda wannan tsakanin mimbarin nasa da ɗakin nasa wanda a yanzu kabarinsa ne, dausayi ne daga dausayin aljanna. To ashe in ka shiga aljanna ka shiga. Wannan ba majazi ba ne, haƙiƙa ce. Wannan wajen yadda manzon Allah ya faɗa ba da abin da aljanna tafi wannan wajen. Matsayinsu guda da aljanna, matsayin ka zauna a wannan waje, matsayin ka shiga aljanna ka zauna ne. Da haka wanda duk Allah ya masa arzikin ya je ya zauna a roda ta sayyidina Rasulullah, wannan albashara ce ta cewa dan aljanna ne. Saboda Allah baya kyauta da zobe ga 'yan aljanna. Khalidina fiha abadan. Aljanna ba a shiga a fita, in an shiga an shige ta kenan dindindin. To tunda ko muka fara shiganta a nan rauda, to mun shige ta kenan abadan, khalidina fiha abadan. Amin.
Wa taghayyurullahi lahu inda mautihi.
Da kuma zaɓi da Allah ya bashi yayin karɓar ransa.
Wa mashtamala alayhi hadisul wafati
Shi ne bawa na farko wanda kafin a ɗauransa sai da aka bashi zaɓi. In ya yi izini a ɗauran, in kuma ya zaɓi dawwama, Allah zai dawwamar da shi a bayan ƙasa ya rayu har iya lokacin da Allah zai tashi alƙiyama. A tashe ta yana raye, daga tashin alƙiyama kurin a tsindima shi aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaɓin da aka bashi kenan. An bashi zaɓi tsakanin a karɓi ransa a riskar da shi zuwa ga arrafiqul ala, ko kuma a dawwamar da shi kuma daga dawwama sai shiga aljanna. Ya ce ya zaɓi arrafiqul ala. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Arrafiqul ala. Rafiqul ala.
Eh, ga sunan Allah yana faɗa. Fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika
rafiqa. To na'am.
To waɗannan su ne ar-rafiqul ala.
Na'am.
Su ne ‘yan fadar Allah ta tsarki.
To na'am.
Maq'adu sidqin kenan.
Na'am.
Inda malikin Muqtadir.
muqtadir. Na'am.
Allah ka sanya mu a ciki.
Amin. Wa mashtamala alayhi hadisul wafati min karamatihi wa tashrifihi.
Haka na yana daga wannan babi abin da hadisin wafatin ma'aikin Allah ya ƙunsa na irin girmame girmame waɗanda Allah ya wa ma'aikin Allah shi shi kaɗai koma bayan sauran bayi a lokacin wafatin ma'aikin Allah.
Na'am. Wa salatil mala'ikati ala jasadihi.
Da kuma irin sallar jana'iza da mala'iku kansu suka zo suka sauko suka dinga yi ga gangar jikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Ala ma rawainahu fi ba'dha.
Daidai da abin da muka rawaito shi a shashin riwayoyi.
Wastizani malakil mauti alaihi.
To an sake koma kan waccan magana. Da neman iso wanda mala'ikan mutuwa ya gare shi a lokacin da aka turo shi ya zo ya ɗora ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Walam yastazin ala ghairihi qablahu.
Tunda Allah ya halicci mala'ikan mutuwa kuma tunda Allah ya rubuta mutuwa akan bayinsa, babu wani bawa da aka taɓa neman iso a gare shi a lokacin ɗaukar ransa sai sayyidina Rasulullahi
Na'am. sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa nida'uhum allazi sami'uhu.
Da kuma irin Kiraye-kirayen mala'iku da aka dinga ji ba tare da an gansu ba.
ألا تنزعوا القميص عنه.
E to kiran mala'iku, sautin mala'iku da aka ji yayin da aka zo ana kiki da kiki kaka yayin wankan shugaba sallallahu alaihi wasallama, cewa to za a kwaɓe gaba ɗayan tufafi ne gabaran shugaban, ko kuwa akan tufafin za a wanke shugaban. To ya zama an samu saɓani tsakanin masu wannan hidima. To suna cikin wannan saɓani sai suka ji muryar mala'iku suna cewa la tanzi'ul qamisa anhu, kar ku kuskura ku kwaɓe masa tufa, kar ku kwaɓe masa tufafinsa, sallallahu alaihi wa sallam.
وما روي من تعزية لخضر.
Haka na yana da irin waɗannan girmame-girmame abin da aka ruwaito na ta'aziyyar da sayyidina Khadiru alaihi salatu wassalam ya zo yayi ga iyalin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، تعزية الخضر والملائكة أهل بيته عند موته.
Lokacin wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
إلى ما ظهر على أصحابه من كراماته وبركته.
Tare da saɓani cewa Khadiru ne ko kuwa Jibrilu ne. Akwai ƙaulin da yake cewa Khadiru ne wanda ya zo wannan ta'azi, akwai kuma ƙaulin da yake cewa Jibrilu ne. Me zai hana su zama duka su biyun ne?
Babu.
Sai mu haɗa. Mu kuma sai mu haɗa mu ce duk biyun ne. Jibrilun ya zo, Khadirun ya zo. Da kuma wanda ma ba wanda ya san ya zo sai Allah ɗin, sai ma'aikin Allah.
إلى ما ظهر على أصحابه من كرامته.
Har zuwa abin da ya bayyana a hannun sahabbansa na daga albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma girmansa a wajen Allah, su ma suka shiga cikin inuwarsa, suka ci arzikinsa.
وبركته في حياته وموته كاستسقاء عمر بعمه.
A halin rayuwarsa da halin rasuwa tasa. Kamar irin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya ci a lokacin da ya nemi shayar da fari, yana mai kamun kafa da baffan sayyidina Rasulullahi, sayyidina Abbas. Allah ya amsa wannan kamun kafa da sayyidina Umaru yayi da baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shayar da su. To wannan duk arzikin manzon Allah ne.
نعم، صلى الله عليه وسلم.
Ala haƙiƙa wannan abu da Allah yayi ba Umar aka yi ba, sayyidina Rasulullahi aka yi wa shi. Sayyidina Umar arzikin manzon Allah ya ci.
وتبرك غير واحد بذريته.
Amma shi ne shi malamin ɗan Taimiyya ya haƙiƙi ce ya cika duniya da rubuce-rubuce akan cewa lallai ba a tawassuli da sayyidina Rasulullahi, ba za a yi tawassuli da sayyidina Rasulullahi wai a bayan mutuwar sayyidina Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan dai mawdu'in, alhamdulillah, shekarar ta wuce an yi sukuwa a wannan fagen.
Gaskiya ne.
Na ɗebo duk abin da ɗan Taimiyya ke takama da shi na hujja, na ya galgala shi, na yi kace-kace da shi.
Haka yake.
Amin. Da haka Taimiyawa babu wata amsa sai dai zagi.
Gaskiya ne.
Kilif ɗin ya samu yaɗuwa a duniya.
Na'am.
Ya shiga duniya, ina jin wajen mutum 200,000 sun karanta wannan jawabin da na yi. To amma a ciki in sun zo ba za ka ji wani martani ba, sai dai la'anta, sai dai zagi, ba amsa.
To na'am.
To wannan ai zamarwa ce ta Allah.
Gaskiya ne.
In ban da zamarwa ta Allah, ya za a yi Umar ya kama ƙafa da Abbasu? Wannan ya zama wai shi ne hujjar cewa wai in ma'aikin Allah ya ƙaura gabaran doron ƙasa ba za a yi kamun ƙafa da shi ba, tunda ai da za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai da Umaru ya yi kamun ƙafa da manzon Allah. A to kamun ƙafa da Abbasu, kamun ƙafa da waye?
Da manzon Allah ne, babban annabi.
Inda ba kamun ƙafa ne da manzon Allah ba, shi Umarun ya kama ƙafa da kansa mana.
Gaskiya ne.
Dan me bai kamun kafan da kansa ba? Duk cikin sahabban bai ga kowa, bai zaɓi kowa ba sai Abbasu. Me yasa bai kama kafa da kansa ba? Me yasa bai kama kafa da Usmanu ba? Me yasa bai kama kafa da waninsu ba? Ya zaɓi Abbasu ya kama kafa da shi. Wato saboda matsayin Abbasu a wajen manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To a lokacin da ya zama an kama kafa da mai daraja a wajen manzan Allah, darajar jini, darajar zumunci, da wa kenan aka kama kafar?
Shugaban halitta.
Yanzu mu a wajen malaman ahalin sunna da dama, shi sayyidina Umar ba gaba yake da sayyidina Abbasu ba? Eh? Da dama daga malaman ahalin sunna ba haka suke cewa ba? To me yasa Sayyidina Umar bai kama kafa da kansa bai kama kafa da Abbasu?
Limakanati min rasulillah.
To liqarawatihi min rasulillahi
sallallahu alaihi wasallam,
saboda zumuncinsa ga sayyidina rasulullahi. To ashe dai ba cinyar ba, kafar baya. Daka abinda za a ga shi islami, to kayi gudun gara ka cimma zago.
Gaskiya ne.
Kuma ba cinyar ba, kafar baya.
Na'am.
Abinda aka guda din dai an sake rubuta masa, ai kamun kafa da Abbasu shine ainihin kamun kafa da sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda inda ba kamun kafa ne da sayyidina Rasulullahi ba, to shi kansa mai kamun kafar ai da ya kamun kafa da ya bugi ƙirji a wajen Allah kurin ya ce Ubangiji saboda ni ka shayar da su. Ko in ma ba zai kama kafa da kansa ba ce to Ubangiji saboda Usmanu ka shayar da su. Amma bai kama kafa da kowa ba sai baffan manzon Allah. Shi ya nuna wa Allah, ya nemi Allah ya yaye, Allah ya kalla, ya duba, ya amsa, ya share hawaye, ya yaye, ya kwararar da ruwan. Mun kasance muna neman shayarwa da alfarma annabinka sallallahu alaihi wa sallama in ka jarabce mu da fari. Yanzu kuma muna kamun kafa da baffan annabinmu. Da mun kasance muna kamun kafa da annabinka ka shayar da mu, yanzu kuma muna kamun kafa da baffan annabinka ka shayar da mu. Babu wani bambanci. Mun kama kafa da annabinka, yanzu kuma mun kama kafa da baffan wa?
Annabi.
A can ɗin annabin ne, a nan ma ɗin dai annabin ne. A can an kama kafa da annabinka, a nan kuma an kama kafa da baffan.
Da ta sauya zane.
Yaya inda an cire annabin naka?
Kenan ba kama kafa da annabi.
Ya da babu annabin a wannan ɗin? Da haka babu wani bambanci. Kuma ai shi yana cewa addu'a. Yanzu ai kaga ita addu'ar shi sayyidina Umar shi ne addu'ar, ba shi Abbas ne addu'ar ba. Waye addu'ar neman shayar da farin nan ne?
Sayyidina Umar.
Wai sayyidina Umar ko sayyidina Abbas?
Sayyidina Umar.
Akwai mai riwaya da ta zo da cewa sai ga Abbas ya ɗaga hannuwa yana roƙon Allah cewa Allah ka shayar da su. Akwai wannan riwayar? Ai mai addu'a sayyidina Umar ne ya ɗaga tafuka yake roƙon Allah yake cewa to Ubangiji ga baffan annabinmu, a da annabinmu yana cikin mu, da shi muke fakewa ka shayar da mu. To yanzu kuma ga baffan annabinmu a cikin mu, ka shayar da mu saboda alfarmarsa. Da aka waye addu'ar?
Sayyidina Umar.
Kaga ba da addu'a aka yi wato kamun kafa ba kenan, da matsayi Da daraja da martaba da daraja a lokacin da yake a cikinsu a rayan, abin da ake kamun kafan da shi a bayan ya fakun, wannan abin da shi aka yi kamun kafa. A lokacin da shugaba yake a bayan ƙasa, da me ake kamun kafar? Matsayinsa a wajen Allah, darajarsa a wajen Allah, girmansa a wajen Allah, kusancinsa zuwa ga Allah. Wannan shine abin da zai sa in an fake da shi a samu amsuwa, in ba a fake da shi ba kuma ba za a samu amsuwar ba. To wannan matsayin da darajar da kusancin ya yanke da yankewar zamansa a duniya?
Bai yanke ba.
Ya sauka daga matsayinsa Rasulullahi?
Bai sauka ba har abada shine.
Ya sauka daga matsayinsa Nabiyullahi?
Bai sauka ba.
Bayan an masa kabari, ba shine ashraful khalqi ba?
Shine, huwa huwa.
Ba shine aqrabul khalqi ila Allah ba?
Huwa huwa.
To me ya sauya?
Ba abin da ya sauya.
Ai dan haka yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Rayuwar ta alkhairi ce gare ku, fakuwa ta ma alkhairi ce gare ku. Me yake cewa kenan? Madadinsa da sirrinsa da haskensa
Yana nan.
Irin yadda yake yana a bayan ƙasa, a bayan an binne shi a kushewa ma yana nan, ba abin da ya sauya.
Haka yake.
Ba abin da ya ja baya. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Daga irin wani gwaranci da suke, wai sun yadda a yi kamun kafa da ayyuka na gari, ka yi kamun kafa da sadakarka, ka yi kamun kafa cikin addu'arka da sallarka, ka yi kamun kafa da azuminka, a ka ma yi kamun kafa da ƙaunar da kake wa manzon Allah.
Eh, duk suna faɗa.
Ka iya cewa da Allah, Ubangiji yi min abu kaza saboda ƙaunata da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Amma su wai ka ce Allah yi min abu kaza saboda Annabi Muhammadu. To, ta ai ban san daga ina wannan take ba, kar na muna na zato.
A ba ta mu bace, sun karɓi wannan suna yi.
Su mutanen ne ko?
Eh, abin da wani babba nan yana yi.
To masha Allah.
Abin da sa ne.
To masha Allah. To Allah kai mana abu kaza don san Annabi. Me bambancin da Allah kai mana abu kaza saboda Annabi?
Shine.
Ba bambanci.
Me bambanci?
Duk ɗaya ne.
Shi san sanwa.
Shugaba.
Wani neman lada ne, wancan kuma neman albarka.
Masha Allah.
Na'am.
Daga babu bambanci. Kuma matsalan nan su a wajensu a babin tauhidi da shirka take.
Gaskiya.
Su a wajensu in ka ce Allah ba ni abu kaza saboda Annabi Muhammad, wal iyaz billahi, wai kayi shirka.
Eh, haka suke.
Shirka wai shirka.
Ya Allah, ya Rahman, ya Allah.
Ba cewa kai Annabi Muhammad ba na abu kaza ba saboda kai ne mai bayarwa. Saboda ko cewa kai Annabi Muhammad ba na abu kaza, ba kai shirka ba.
Gaskiya ne, haka yake.
A yaushe za ka yi shirka? Sai a lokacin da ka ce Annabi Muhammad ba na abu kaza saboda kai ne mai ikon bayar da abu kaza ɗin, a sannan kai shirka.
Na.
Amma in ka ce Annabi Muhammad ba na abu kaza, ba kai shirka ba.
Gaskiya ne.
Saboda istigasa ce.
Na.
Irin yadda tawassuli ma'aikin Allah ne ya koyar da shi, to istigasa ma sayyidina Rasulullah shine ya koyar da shi. Wannan hadisi na makahu da ya zo neman waraka wajen sayyidina Rasulullah, an gama komai a cikinsa.
Ya koya masa tawassuli, ya kuma koya masa istigasa. Ya Muhammadu inni atawajjahu ilayka bika, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi ko ila rabbika. Allahumma shafi'uhu fiya. Sannan kuma ya ƙara masa kuma haɗi akan wannan, shine wannan ɗin, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati. To kaga tawassuli. To wannan kuma ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati, wannan shi kuma istigasa kenan. To biyin duk biyin sayyidina Rasulullah ya koya, ya koya tawassuli, ya koya istigasa, wanda a wajensu kowanne kai kayi shirka. Amma ga shugaban halitta shine ya koyar, shi ya koya sahabinsa. Wannan fahimta ta mugusta, Wannan bata ya ƙazanta.
Ana kasassa.
Musulmi ya iya shirkantar da abin da manzan Allah ne ya koyar da shi. Manzan Allah ya koyar da tawassuli, manzan Allah ya koyar da istigasa, sannan ka kira duk musulmin da ya tawassuli ko istigasa ka ce ya yi shirka. Wannan fa in ba yi sa'a fa, me wannan fa ka sassaɓa fa sai ya bar musulunci fa.
Haka ne, haka ne.
Wannan ka sassaɓar tasu fa in ba su bi a sannu fa sai ta fidda su daga musulunci fa.
Gaskiya ne.
Saboda idan aka bibi magana su, me magana su take cewa?
Subhanallah.
Idan musulmi zai yi abin da manzon Allah ya koyar ka ce ya yi shirka, me kake cewa kenan?
Subhanallah. Subhanallah.
Me magana ka take hukuntawa?
Subhanallah.
Wato kenan shugaba wal iyazu billahi ya koyar da shirka.
Subhanallah.
Kuma kai gwanin iya tauhidi yanzu kai ne mai tsarkake duniya daga shirka, har za ka tsarkake ta daga shirkar da shugaban ne ya koyar da ita?
Subhanallah. Subhanallah.
Da lafazin zai ce ka ce wa Allah ya Muhammad, ya Allahumma ni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyi Muhammadin nabiyyir rahmati. Ka gaya wa Allah haka, a ba ka zo ka gaya mun ba, ka gaya wa Allah. Ya shiga rubuce-rubucensa, ya yi walan keluwa, ya yi shawagi, ya yi nisan kiwo, ya je can, ya je can, ya yi tsalle-tsalle, ya yi zuƙe-zuƙe, ya yi lankwashe-lankwashe, ya yi malkwashe-malkwashe. Dole sai ya markaɗe zancen manzan Allah, sai ya lankwasa zancen manzan Allah.
Hasbunallah.
Ai hatta ita wannan ɗin da aka zo ɗin aka roƙe shi, ai addu'a ya masa, da haka ai ba da shi zatin manzan Allah ai wannan tawassulin nasa ba ne, ai da addu'ar manzan Allah ne. Allahumma inni atawajjahu ilayka, ai ba bi nabiyika Muhammadin ba ne, ai bi du'a'i nabiyika ne. Eh, ya wai akwai abin kaddara, bi du'a'i nabiyika ne, wai bi du'a'i nabiyika ne. Zuwa fa ya ce ai masa addu'ar fa. A maimakon ai masa addu'a sai aka koya masa addu'ar da shi da kansa zai je, daga shi sai Allah ya roƙi Allah. Amma wai kuma wai har wayo da waccan da aka koya masa ya je daga shi sai Allah ɗin ya yi, aka ce a'a ai ba addu'a ce ya yi ta ba, ai addu'a ce manzan Allah ya yi masa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hasbunallah.
Amin. Allah ya laddafa.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan doron istiqama da shiryawa da koyarwa ta shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Qala al-qadi Abu al-Fadl rahimahullah.
Shehuna Alƙadi Bawan Falar ya faɗa, Allah ya masa gamdakatar.
قد أتينا في هذا الباب على نكت من معجزاته.
Haƙiƙa mun zo a wannan babi a bisa wani tari daga mujizozin shugaba.
واضحة.
Waɗanda suke bayyanannu.
وجمل من علامات نبوته مقنعة.
Mun zo da wani tari na daga alamomin annabta ta waɗanda suke masu gamsarwa.
في واحد منها الكفاية.
Wanda isuwa tana iya tabbata a cikin koda guda ɗaya ne da gare ta.
والغنية. والغنية.
Da kuma isuwa.
وتركنا الكثير سوى ما ذكرنا واقتصرنا من الأحاديث الدوالي.
Mun bar da dama daga waɗannan mujizozi da waɗannan ayoyi, mun taƙaita daga abin da ma muka ambata ɗin na daga hadisai masu tsayi. To mun datso, ba mu jeranto hadisan da tsayinsu ba, mun datso daidai inda mahallin istishhadi yake.
نعم، واقتصرنا من الأحاديث الدوال على عين الغرض.
Mun taƙaita a cikin hadisai waɗanda suke masu tsayi, muka taƙaita a wasa inda ainihin manufarmu take.
نعم، وفصل المقصد.
A inda fuskar manufarmu take, a nan muka taƙaita.
نعم، ومن كثير الأحاديث.
Haka kuma mun taƙaita daga jeranto hadisai masu tarin yawa, ga abin da ya zo a hadisi kaza, ga abin da ya zo a hadisi kaza, ga abin da ya zo a hadisi kaza. Da kuma baƙi ma hadisan waɗanda ba a saba da su ba, ko suka zo da wani lafazi ko wata siga wacce take ba a saba da ita ba.
وغريبها على ما صح. على ما صح واشتهر.
Duk ba mu tafi zuwa ga waɗancan ba, muka taƙaita a wasa hadisan da suka inganta, su ma ingantattun muka daɗa rairayewa waɗanda suka zama shahararru.
إلا يسيرا من غريبه مما ذكره مشاهير الأئمة.
Sai abin da ba a rasa ba na daga garibai na daga hadisan, daga abin da wato mashahuran jagororin malaman musulunci suka ambace shi a littafansu.
نعم، وحذفنا الإسناد في جمهورها.
Kuma a mafi yawancin ta ko kunzumunta ba mu kawo su da isnadansu ba. Mun tafi kai tsaye kurin mun doshe, mun baka misali, mun ce kamar abu kaza, kamar abu kaza, kamar abu kaza. Babu zancen ko abin da aka royato ga wani, ko abin da aka cira daga wani, ko abin da aka jiyo daga wani. Mujarradin sahabban ma da waɗannan waƙi'o'i ko hadisosin suka faru a tare da su ko a gabansu suka hakaitar, ba a ma ambata bari har a jeranto isnadi.
طلبا للاختصار.
Saboda neman takaitawa.
وبحسب هذا الباب.
Ya ishi wannan babi inda zan saki ragamar ko in saki linzamin alƙalamina.
لو تقسي أن يكون ديوانا جامعا.
Da za a bibiye shi a yi masa filla-filla, dalla-dalla, ai wannan babin ya isa a tashi kundi ɗinɗime ne.
يشتمل على مجلدات عدة.
E, wanda wato kaji ba ma mujalladi guda ba, wanda ya ƙunshi mujalladi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 20.
ومعجزات نبينا صلى الله عليه وسلم أظهر من سائر معجزات.
Allah ka saka wa shehuna Yusuf Nabahani.
آمين.
Shi ya ware wannan babin na ma'ajin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya keɓance su da talifi guda. Gashi kun gan shi nan.
نعم.
Wannan mujalladi ɗaya ne daga cikin mujalladai guda uku. Akwai irin wannan, irin wannan guda uku. In ka haɗa wannan guda uku sun fi tudun ashafa. To akan wannan fasalin, wannan babin da alƙali yake magana akan ma'ajiz na Sayyidina Rasulullahi, inda yayi wannan kanin labaran, to shine Shehu Yusuf Nabahani yayi wannan littafin musamman mai mujalladi uku, Hujjatullahi alal alamina fi mu'jizati sayyidil mursalina.
صلى الله عليه وسلم.
Shine wannan littafi. Duk irin abin da ya gabata a baya ɗin nan, albashirce albashirce da Sayyidina Rasulullahi a cikin littafan farko, a Taura, Injila, ya yi musu fasalai a ciki nan wara-wara, ya kawo albisharorin maganganun Manyan malaman Yahudawa ya yi masa fasali guda, me aka ciro daga gare su, ba abin da a Taura ko Injilar ta faɗa ba, a abin da su malaman Yahudawa suka faɗa ya ware masa, ya yi fasali musamman akai. Abin da malaman Kiristoci ko Nasara suka faɗa akan manzon Allah ya yi masa fasali musamman. Abin da bokaye suka faɗa ya yi fasali mai zaman kansa. Abin da mutanen kirki, mutanen da su ba nasarancin suke ba, ba yahudancin suke ba, kuma ba bokancin suke ba, mutanen kirki ne wanda watakila in za a sa su a wani layi sai dai a sa su a layin hanifiya, annabin, wato addinin Annabi Ibrahim, irin su Kusu dan Sa'idatul Iyadi din, irin su Saifu dan Ziya Zana din, irin su da aka ambata, irin su Ka'abu dan Lu'ayyu, kakan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yayi musu fasali mai zaman kansa, ba kamar anan da alƙali suna kurin yake ambato ba, kamar abin da aka ciro daga wani da wani da wani da wani da wani, ko abin da aka ciro daga masu abu kaza kamar wani da wani da wani da wani. To shi in ya tashi a nan, shi Yusuf Nabhani sai ya gaya maka wanda aka ciro magana daga gare shi, me kuma aka ciro daga gare shi din. Allah ya saka masa da alkhairi. Zai yi kyau Muhammadawa a nemi wannan littafi, a je a ga dalla-dalla, a ga filla-fillan waɗannan fasalai da Shehuna Alƙadi ya dunkule mana su, ya mulmule mana su, ya ba mu kanun labaransu. To za a je za a samu dalla-dallansu a cikin wannan littafi na Shehu Yusuf Nabahani, Hujjatullahi Alal Alamina.
Na'am.
Kuma ga masu wayoyi, ba sai ma kun fidda kuɗin ku kun sai irin wannan da na siya a kasuwa ba, ba sai kun kashe kuɗin ku ba. Da kun shiga kuka sa sunan littafin, in kana nema ka sa Hujjatullahi Alal Alamina, ka sa PDF a gaba, to za ta jero kowane wannan search engine ne, kowane search engine ka shiga, Yandex ne ka shiga ko Bing ka shiga ko wannan Google, kowanne daga ciki in ka shiga zai jeranto maka guraren da za ka je ka samu wato PDF na wannan littafin, wanda wayarka za ta iya buɗe maka shi, za ka iya karanta shi daga cikin wayarka.
Shikenan. Littafi ya je sha tsadarsa. Littafi ya je sha tsadarsa.
A aini kam alhamdulillah an yi shekara da shekaru na mance da siyan littafi yanzu.
Agar wakala.
Na mance.
Na'am.
Da in na yi tafiya, kuɗi na duk a littafi suke tafiya, ba ci ba sha.
Na'am.
In ƙunzige kuɗin in yi dakon littattafai.
Na'am.
Kadai wata ziyara da muka yi nan, muka biyo ta Misira.
Na'am.
Na shiga wani shago, ina jin na yau jidan littattafai, littattafan da na siya a kantin nan sun yi wajen ba za su gaza miliyan ba.
Wai.
Kuɗi irin na wannan lokacin.
Wai.
Za a yi shekara 20 yanzu zancen da nake mu, saboda dubunnan daloli na kashe a wannan shagon.
Sai daga baya ma aka kawo kayan.
Eh, sai daga baya suka zo, ba zai yi mu taho da su ba, sai daga baya aka dinga kawo su da kaɗan da kaɗan. To yanzu duk ba ruwana da wannan. Iyakacinta na ji sunan littafi, in dai na ji sunan littafi to insha Allah na same shi na gama.
Gaskiya ne. Na'am. Wa mu'jizatu nabiyina sallallahu alaihi wa sallam azharu min sa'ir mu'jizatir rusul bi wajhaini.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya
tabibi wa hakimi.
أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع والبقل.
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
Eh, yana da kyau, yana da
اللهم ألف بين